Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a cikin littafi mai suna Ba su da laifi, wadda Sadiya Muhammad Tahir ta wallafa. Jamila Ahmad Maidamma ita ce wacce ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ni kuwa kuka kawai nake yi, zuciyata na tsananin bugawa da jin labarin Kawu Habu, labari mai kama da almara, labarin da ya kiɗima ni, sai da ya daɗe yana hutawa sannan ya kira sunana. Khadija, na ɗago na kalle shi, na sunkuyar da kaina ƙasa, ina zubar da hawaye daga idanuwana. Ya ce, Yaya Amina ba ta fahimce ni ba ne har sai da lokaci ya ƙure mana, maimakon ta gane inda na dosa, sai ma zargi ya shiga tsakanina da ita, ta rinƙa zargina kamar ni ke zuwa ina korar miki samarinki ta hanyar ba su labarin usulinki. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Don kar su aure ki, ya girgiza kansa, ya yi wani murmushi, ya ƙara cewa, Khadija, wallahi tallahi ban taɓa bayyana wa wani ko ke wace ce ba, ban taɓa yin hirar da wani ba a duniyan nan bayan uwata da yaya Amina da na amince da su. Sai dai an ce wai zato zunubi ne. Ina roƙon Allah ya yafe mini idan na yi kuskure, amma fa ina zargin Sabitu, ɗan Gwaggo Mariya ke yaɗa waɗannan maganganun. Sabitu? Mami ta tambaye shi cike da mamaki. Ya kaɗa kai, Sabitu abokina, ɗan aminiyar yaya mahaifiyarmu, saboda ya daɗe yana bina akan Khadija. Ya ce yana mungun santa, ya je wajenta amma bai samu fuska ba. An yi haka Khadija? Na kaɗa kaina. Ni kuma na ce da shi idan har Khadija bata amince tana son ka ba, ba zan yi mata dole ba don kana abokina ko ɗan uwana. Cikin tsananin ɓacin rai mami ta ce, Abubakar, waye ya gaya wa Sabitu wannan maganar, a ina kake zaton zai ji? Yaya, ba mami ba, har ni kaina ji ne ɗakin na juyawa da ni saboda ɗimaucewa. Yanzu saboda tsananin tsanata da yaya ta yi har za ta iya yin abin da zai cutar da ‘yarta. Wata rana na dawo gida da yamma na shiga falo, sai na jiyo muryar yaya tana ba wa Gwaggo Mariya labarin da na taho mata da shi daga Abuja. Tana neman shawararta saboda maganar bata kwanta mata a rai ba, ba ta son yaya Amina ki ɗauki irin waɗannan yaran ki riƙe a hannunki. Na tabbatar mahaifiyar Sabitu ce ta bashi labarin nan, da kuma Khadija ta girma ya ji yana santa, ya mata magana ta ƙi sai ya koma ɓata ta wajen manemanta don kar su aure ta. A ƙarshe idan ta rasa mai aurenta ai dole ta haƙura ta saurare shi, irin tunaninsa kenan. Mami ta rinƙa kuka har sai da ta bani tausayi. A ce dai uwar da ta haife ka ce za ta fitar da sirrinka waje, abin da ciwo, duk da cewa ita tana zaton aminiyarta wadda za ta iya riƙe mata sirri ta yi. Ga ɗan uwanta babu yanda yake, ga mijinta ya gudu ya bar ta da matsalarta. Ita kaɗai duk mu ukun kuka muke ta faman yi. Kawu Habu kuwa yana rintse idonsa cikin tsananin jin ciwon da ya motsa masa a lokacin. Abubakar, ka yi magana da yawa, ka yi haƙuri ka bar maganan nan haka kaji? Kaga likita ya ce kar ka rinƙa yin magana da yawa ko? Kawu Habu ya yi murmushi ya dafe haƙarƙarinsa da ya taso masa da ciwo. Haka likita ya ce, amma ko da ya ce hakan yaya Amina, ai dole ne yi magana tun ina da halin yin ta ko? Yin magana ta ko rashin yin magana ta ba za su hana ni idan lokaci na yayi na mutuwa na mutu ba yaya Amina. Ba na so na mutu ban fitar da maganganun da ke cikin raina ba.
Ya juyo ya dube ni, ya sa hannu ya share hawayen da ke fuskata. Ki daina kuka Khadija, zai iya yi miki illa kin ji? Na san kin yi kukan jin labarinki da kika yi maminki na ba wa Mina, gashi kin zo kina yin wani kukan daban. Idan na mutu kuma da wani hawayen za ki yi kukan rashi na Khadija, ko kina so zuciyarki ta bushe wani ciwo ya kama ki ne? Kawo Habu, na gaya maka ba za ka mutu ba, idan kuma har ka mutu ka bar ni, to zan gwammace zuciyar tawa bayan ta bushe ta marmashe gaba ɗaya ni ma na mace na bika. Rayuwata ba za ta ƙara zama mai amfani a wajena ba. Idan har zan ci gaba da tunanin cewa sanadiyyata mutumin da ke tsananin sona ya nuna min gata a rayuwa ya rasa ransa a kaina. Duk abin da ka yi mini a rayuwa na kasa saka maka da komai sai dai na zama sanadiyyar rayuwarka. Me yasa baka taɓa gaya mini kana sona ba Kawo Habu? Me yasa baka taɓa nuna mini ba? Me yasa ka ɓoye mini gaskiya? Na kifa kaina na rinƙa rusar kuka. Ya ce saboda ina son ki ɗore cikin farin ciki ne a rayuwarki, saboda ba na son na kawo ruɗani cikin gidan Yaya Amina. Saboda mahaifiyata ba ta son na aure ki, shi yasa na ga abin ba zai taɓa yiwuwa ba. Na tattara na koma hotel da zama don na nesanta kaina da ku, na daina ganinki kuma na yi jinyar kaina, saboda ciwon ya tsananta. A tunanina idan na daɗe ban ganki ba Khadija, zuciyata za ta lafa mini. Ina zaton raɗaɗin da take cikinta zai ragu, amma ina kullum sake ci gaba abin yake yi. Dole sai da na nemo likita ya duba ni sai na ga yana zubar da hawaye. Na tambaye shi ko me ya faru? Ya ce mini ciwo na ya shiga mataki na ƙarshe kuma komai yana iya faruwa a kowane irin lokaci daga yanzun nan. Ranar na fara aman jini, ciwo na ya yi zafi. Wunin ranar na suma ya kai sau 5. Likita da kansa ya kai ni asibiti sannan ya je gida ya shaida wa Yaya Amina halin da nake ciki. Wannan shine labari na da nake son baki mai ban mamaki. Sai nasihar da na so Allah ya ara mini dama na yi miki. A cikin shika-shikan imani akwai yarda da ƙaddara mai kyau da marar kyau. Saboda haka nake gargaɗinki da karɓar duk wata ƙaddarar da Allah ya jarabe ki da ita cikin rayuwarki Khadija. Sai kin yi haka za ki samu kusanci da mahaliccinmu. Na san labari ya riga ya zo miki ko ke wace ce. Wannan ɗin na san musiba ce babba. Ka wayi gari a wannan matsayin. To ki yi haƙuri da abin da Allah ya shiryo miki a kanki. Haka Allah ya so da ke. Maimakon ki yi fushi sai dai ma ki nemi kusanci da Ubangijinki, ki nemi tallafinsa a rayuwarki. Da dubu irinki Khadija, 'ya'yan da suka wayi gari a irin matsayinki, amma babu yanda za su yi, haka suka rungumi rayuwa suke yin ta saboda babu yanda za su yi. Ki yi haƙuri Khadija, haka Allah ya so da ke. Idan Allah ya bani tsawon kwana insha Allahu, babu ke babu sake faɗawa cikin wani baƙin ciki a rayuwarki. Zan zame miki komai Khadija, zan yi miki komai na gata, zan share miki hawayarki. Ya girgiza kai, idan kuma rai ya yi halinsa, to na san addu'a ta ta shekara da shekaru da nake yi miki ba za ta faɗi ƙasa banza ba. Allah zai kawo miki madadina, wanda zai ji ƙanki ya tausaya miki a rayuwarki. Sai lokacin hawaye ya kwaranyo daga idanuwansa, na sa hannu na share masa, ya yi wani irin murmushi da ya fito tare da wasu hawayen. Ina ƙaunar ki Khadija, ba na son wani ya raɓe ki, saboda ina jin tsananin kishinki a raina. Ba na son daidai da ƙiftawar ido na daina ganin ki sai dai dole. Amma na karaya, ba na zaton har abada burina zai iya cika. Wataƙila ba mu da wani rabo ne a tsakaninmu ni da ke. Ya sake yin wani irin murmushi, ya miƙo ɗan yatsansa mai sanye da wani kyakkyawan zoben azurfa. Ya ce da ni, zare zoben nan. Hannuna na rawa na zare shi, ya sa hannu ya karɓa ya kamo hannuna ya zaɓi ɗan yatsan da yake so ya sanya mini. Ya tsaya yana kallon yatsana, ya yi miki kyau Khadija. Na yi murmushi cikin kukan da nake yi. Duk wannan abu da yake yi, Mami da Mina na tsaye, wai duk menene yake faruwa ne haka?
Daga jiya zuwa yau gaba ɗaya rayuwata ta zamar mini kamar wani wasan kwaikwayo. Komai ganinsa nake yi tamkar shiri ne, ko kuwa dai wani dogon barci ne nake yi mai cike da mafarke-mafarke. Idan har mafarki nake yi, zan so Allah ya gaggauta farkar da ni, don na kuɓuta daga irin ruɗanin da na samu kaina a ciki. Khadija, Allah ya tallafi rayuwanki, ya baki miji na gari wanda zai riƙe ki ya kyautata miki tsawon rayuwarki. Allah ya baki zuri'a na gari tsarkakakku. Sannan don Allah Khadija, kar ki manta ɗiyar mu Afnan, ki je ki ci gaba da duba ta har zuwa lokacin da zaki mallaki muhallin kanki. Idan mijinki ya amince ki ɗauko ta ki riƙe ta, idan bai amince ba ki yi haƙuri ki bar ta a can. Duk abin da Allah ya hore miki sai ki je ki rinka ziyartar ta kina kai mata. Maganganun da muke yi kenan ni da kawo Habu, haka kawai na ji yayi wani irin nishi mai ƙarfi ya rintse idansa, alamun yana jin tsananin ciwo cikin jikinsa. Da ya sake yin wani irin nishi sai na ji ɗip, na ga ya daina numfashi. Ban san lokacin da na ƙwallar wata irin ƙara ba cikin firgici. Duk jama'ar da ke waje kuwa, yaya da wasu 'yan uwanta da mami da Salamatu suka runtumo cikin ɗakin a guje, wasu na ture wasu. Na faɗa jikin kawo Habu na cikuikuye shi, ina tumurmusansa ina ihu ina faɗin, wayyo Allah na, na shiga uku na, wayyo kawo Habu, kar ka mutu ka bar ni. Cikin zafin nama yaya ta fisgo ni daga jikinta ta wurgar da ni gefe guda, idanta ya rufe da ɓacin rai da tashin hankali. Ta juya gun mami ta ce, Amina, burinki ya cika, kin kawo wadda za ta kashe mini ɗa har gida, sai hankalinki ya kwanta. Haba, ai kuma sai ta ɓarke da kuka. Mami ma kuka take yi kamar za ta shiɗe. Mina kuka take yi tana girgiza kawo Habu. Ni kuwa ba zan ce ma ga inda kaina yake ba, saboda kukan ma neman sa ne gaba ɗaya na rasa. Sai wani irin numfashi nake yi da gurnani kamar wata zaki. Ban san ko yaushe likitan ya shigo ɗakin ba, na dai ga kawai likitan ɗazun ne da wata nurse sun ɗora ni bisa ɗayan gadon da ke cikin ɗakin. Nan da nan ya rubuta wani magani ya ce a je a nemo a bani na sha. Ina daga kwance ina hangen yaya tana ta surutai, amma saboda ina cikin wani hali sam bana gane ko me take faɗa. Kusan kowa ma magana yake yi. To daga nan kuma ban san ko menene ya sake faruwa ba. Duk yadda aka yi, maganin da aka bani yana sanya barci. Don tabbas yanzu da na farka daga barci duhu ya fara baibaye sararin samaniya. Amma ƙwaƙwalwata bata manta lokacin da abin da ya fi komai tashin hankali a rayuwata ya faru ba. Da rana ne da haske kuwa an yi haka, ko kuwa dama dai mafarki ne nake yi. Da haske, kawo Habu ɗin ne ya mutu da gaske? Anya, na rinka tambayan kaina. Na yunƙura zan miƙe, na ji wani ciwo a hannuna. Na juya na kalli hannun nawa, allura ce cikin hannuna ana yi mini ƙarin ruwa. Ban fasa tashi ba, na miƙe gaba ɗaya ina kokawar saukowa daga gadon. Sai lokacin na ƙarewa ɗakin da nake kwance kallo, na ga lallai ba a nan ɗakin da kawu Habu yake ba ne. Idan nan ne, to ina yake yanzu? Likita ya ɗauki ruwa da tsumma. Ƙirjina na bugawa, zuciyata da hantar cikina suna kaɗuwa saboda tsananin tsoro. Tashin hankali da tsananin fargaba tuni na sa hannu na bincike allurar ƙarin ruwan daga cikin hannuna na wurgar a gefe. Nan da nan kuwa jini ya fara tsirarowa daga wajen. Ban damu ba, ƙofa na durfafa cikin zafin nama. Ina fitowa na gane lallai canza mini ɗaki aka yi, don ga muryar Mina nan tana ta kuka tana salati. Sai kuma sautin wasu muryoyin su ma suna sautin kukansu yana fitowa daga ɗakin da ke manne da wanda na fito. Na tura ƙofar na shiga, na tsaya daga bakin ƙofa ina kallon yadda likitoci suka rufu a kan kawo Habu. Da injinan hura numfashi suna kokawar ceto rayuwarsa. Na jingina da bango ina kuka, jikina na rawa. Menene amfanin rayuwata ni Khadija? Yau in na zama sanadiyyar kawo Habu a rayuwata, me zan ce da mahaifiyarsa da danginsa? Da wani ido zan ci gaba da kallon su?
Na dai tsaya ne kawai ina kallon yadda likitoci suke kokawa da rayuwan Kawu Habu, amma ba zan iya tsinana masa komai ba, ba zan amfana masa komai ba, bayan shi tsawon rayuwarsa ya ƙare yana wahala da ni, yana kyautata mini. Zuwa can kuma likitoci suka miƙe daga kansa suka ce numfashinsa ya dawo, insha Allahu a hankali zai daidaita. Kafin su gama rubuce-rubucen da bayane-bayanansu, Kawu Habu ya buɗe idonsa kaɗan, ko kuwa tsananin azaba ne ya ƙanƙantar masa da idanuwan. Oho! Ya ɗago idanuwansa a hankali ya ƙare wa ɗakin kallo. Tabbas ni yake nema, dan da ya hango ni man na jikin bango ina kuka, sai ya sauke wata ajiyar zuciya a hankali, ya tsayar da idanuwansa cak yana kallo na ko ƙiftawa baya yi. Hakan da ya yi ne ya janyo hankalin mutanen da ke cikin ɗakin suka juyo gaba ɗayansu suna kallo na. Sai lokacin ma duk suka san cewa na shigo ɗakin. Yaya ta saki wani salati ta soma tafa hannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yarinyar nan ba za ta samu nutsuwa ba har sai ta tabbatar ta kashe mini ɗa. Wannan wace irin masifa ce haka? Duk yadda aka yi yarinyar nan ƙungumar maiya ce, ta kama mini kurwan ɗa. Ta take kuma sai ta ga bayansa, shi yasa na ce a maida shi gida na je na nemar masa taimakon gargajiya. Aka ƙi, wai ciwonsa ba na gargajiya ba ne, na asibiti ne. Ina asibiti suka ga wani maganin mayu? Amina, duk ke kika cuce ni, kika jajibo abin da zai hallaka ɗan uwanki. Bayan shi kuma gaba ɗayanmu idan ba mu yi da gaske ba sai ta yi mana ɗauki ɗaiɗai idan ba nema wa kanmu tsari muka yi ba. Yaushe za ki jajibo wa kanki riƙon ɗan da baki san asalinsa ba, baki san asalin danginsa ba, sannan ki ce za ki riƙe shi a matsayin ɗan da kika haifa a cikinki? Babu yanda ban yi da yaron nan ba akan ya koma ya shaida wa Amina, ban lamunci abin da take sanyi ba. Ya kafe, ya nace da magiya da ƙauli da ba'adi, dole sai da na haƙura na ƙyale ta ta amshi ‘yar ta riƙe. Ashe haihuwa ba lokaci ba ne, yanzu ba gashi ta haifi Mina ba, inda ba ta yi azarbaɓin ɗauko wannan baƙar ƙadaran ba ma, ai dole za ta haifar wa Kabiru Mina, tunda Allah ya rubuto akwai rabo a tsakaninsu. Amma yanzu me riƙon yarinyar nan ya tsinana miki banda baƙin ciki a rayuwanki? Ƙiri-ƙiri gashi nan tana neman yin sanadiyyar rayuwar ɗan uwanki ɗaya rak a duniya. Tunda ta fara magana bata ko haɗiye miyau ba, sai ta dire sai kuma ta sake ɓarkewa da kuka. Idanuwan Kawu Habu ba su bar kaina ba. Damuwa marar iyaka ta cika fuskarsa, amma ko kaɗan ba zai iya buɗe bakinsa ya yi magana ba. Idanuwansa kaɗai ke bayyana mini ƙuncin da zuciyarsa yake ciki, sai wasu hawayen da ke kwarara bisa kan fuskarsa, sai numfashinsa da ke ƙara sauri a kowane daƙiƙa. Cikin ɓacin rai wani likita ya juyo kan yaya ya soma yi mata magana. Hajiya, wai wannan ba ɗanki ba ne? Ɗana ne likita. To, amma me yasa kike zargin wata ce za ta iya kashe shi? Rayuwa ba ta Allah ba ce, sai ka ce ke ba babba ba, ba za ki yi haƙuri da abin da Allah ya ƙaddaro miki ba? Don Allah, don Annabi, ki yi haƙuri ki yi wa ɗanki addu'ar Allah ya bashi lafiya, amma irin waɗannan maganganun da kike yi ba su da amfani. Wani bai isa ya ɗora wa wani cuta ba, wani rai bai isa ya kashe wani ba, face kwanan mutum ya ƙare. Yarinyar nan ba wuƙa ta ɗauko ta daɓa wa marar lafiyan nan ba fa. Zuciya ce ta samu ciwo sanadiyar tsananin son da yake yi wa yarinyar nan, amma ba laifinta ba ne. A yanda ma na samu labarin ita bata taɓa sanin cewa yana son ta ba sai yau ɗin nan. Sannan kowa ya ga sarai halin da ta shiga lokacin da ya suma, take zaton mutuwa ya yi. Me yasa ita ba za a tausaya mata ba, sai kuma a ƙara mata ciwo akan kuncin da take tare da shi? Ya juyo ya dube ni, tausayi na tab cikin fuskarsa. Ya ce ki yi haƙuri ki daina kuka, kin ji Khadija, komai daga Allah yake kuma shi ne zai mana magani, kin ji ko? Ya sake juyowa wajen yaya ya ce da ita, Baba don Allah duk kowa ya koma waje ya zauna, idan da hali ma da gida kuka koma, ku bar mutum ɗaya ya zauna da shi saboda baya buƙatar wata hayaniyar taku. Idan so samu ne da kun bar shi da yarinyar nan ta zauna tare da shi, mu gani ko hakan zai iya taimaka masa. Ai sai yaya ta barkace gaba ɗaya. Ɗan nan, ka san abin da kake faɗa kuwa? Yaron nan da kake gani shi ke nan gare ni ɗa namiji a duniyan nan, Kuma gaba ɗaya ma daga shi sai ‘yar uwarsa da na haife su su biyu rak, ko aure yaron nan bai yi ba. Bayan ya kai munzalin ya yi saboda ya kafe jiran yarinyar nan, kuma ka san sanadiyar yarinyar nan laluran nan ta same shi, amma kake cewa wai mu tafi mu bar shi shi da ita. Duk cikinmu da ni da na haife shi da yayarsa uwa ɗaya uba ɗaya, ta nuna mami, ga ɗiyarsa uwa ɗaya uba ɗaya, ta nuna Mina, ga dangi na na jini, ta nuna sauran jama'ar da ke ɗakin, duk ba za mu zauna da shi ba sai wannan annobar tsinanniyar mage da ba ta mage, to wallahi ban lamunta ba. Sai dai idan ƙarasa mini ɗa ake sanyi, dama an ce idan mutum ya shigo asibitin nan sai tsananin sa'a ake fitar da shi. Subhanallahi, yaya wai duk menene ya zafi haka ne kike wannan surutan haka? Bai kamata ba wallahi. Da tashin hankalin za mu ji ko da wannan rigimar taki ne? Haka kawai ki ruɗe kina faɗar maganganu babu kan gado babu tsari? Akwai wani mai ɗora ciwo banda Allah? Ko akwai wani mai zare ran wani banda Ubangiji? Shekarunku 23 kuna rayuwa da yaya Khadija, bata taɓa cutar da ku gaba ɗayanku ba, bata taɓa kashe wani ba, ba a taɓa samunta da wani mungun hali ba, sai rana ɗaya tal don wata ƙaddara akasi ta faɗo shikenan sai a rufe ido a ɗora ma yaya Khadija. Akwai wanda ya isa ya cusa so a zuciyar wani in ba Allah ba? Ita ta ce wai kawo Habu ya sota ko lokacin da yake fama da ciwon santa ta sani ne? Wallahi tallahi da yaya Khadija ta taɓa sanin cewa kawo Habu na fama da wani ciwo a dalilin santa, da tuni ta miƙa wuya gare shi saboda tsananin so da ƙaunar da take yi masa kamar shi ne ya haife ta. Na yi imanin da kawo Habu zai ce Khadija ta fanshe shi da numfashinta, da tuni ta yi hakan don ta tserar da shi, amma sai a rinƙa rufe ido ana cin zarafin ɗan adam don ana zaton ba shi da galihu. To wallahi yayi Khadija tana da galihu, tana da Allahn da ya halicce ta, tana da kawo Habu, tana da ni, kuma na san mami ma ba za ta juya mata baya ba. Mu ɗin nan mun ishe ta gata duniya da lahira, mun ishe ta galihu. Ko duniyan nan duk za su taru su juya mata baya ne, Allah ya ba wa kawo Habu lafiya, insha Allahu. Mami ce ta janye Mina da ƙarfin tsiya za ta fitar da ita daga ɗakin. To masu sauraron mu, domin jin wainar da za a ci gaba da toyawa a asibiti sai in kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sadiya Muhammad Tahir, sai wacce ta aiko mana da littafin Jamila Ahmad Mai Damma. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai Fatima Asabe Umar. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.